Aliyu ne, ka samu Maimuna ka gani, ko Aisha. In dai fim za ka yi ko wani abu da ya danganci a haska haska, za ka sani. Wannan abu ne wanda yake jini. Haka idan ka san sunanka Adam ne ko Ado, ka auri Maimuna ka ga ikon Allah, ko Fadima, za ka sanu a duniya. In dai kana har abubuwan da za a haska ka, ko malintan ne ko ma menene, za a ɗauka a haska duniya ta gani. To saboda haka akwai kuma a takwas, idan ka san sunanka Buhari ne, to in dai za ka yi siyasa ko sarauta ko shi ma abin da ya danganci a shi'irci ko abin da za a sana, za a abin da ya danganci a aikin gwamnati, za a san ka a duniya. Ko ya kasance sunanka a Ibrahim, ka auri Hafsa. Sannan idan kuɗi kake nema, ka ga Ibrahim ya auri Zainab, shi ma a kasuwa haka ne. To ba zan dai cika ku da surutu ba, saboda bayani muke akan ranan da ranan tambayan da aka yi. Dalilin da ya sa muke warware wannan, sabida abin ne ya ci kurkuɗe, wasu ana kaɗa hankalinsu can, wani a ce masa can, wani a ce masa can. To sabida haka akwai kuma uwa uba. A uwa uba akwai digiri. A aurarrakin da mun faɗa, akwai wanda za ga nahisi ne, amma idan da digiri yana taimakawa wajen samun kuɗi, sai dai a ce nahisancin tana taɓa mutum. Haka taron manzila, manzila wajen ɗaurin aure da muke ta faɗa, kamar yadda ake taron manzila a fara kasuwanci, manzila a fara mu'amalar soyayya ko kafa wani abu ko neman mulki, to haka shi ma batun aure yake. Manzila na taimakawa wajen ka ga nahisan aure ana samun mafita wanda yake ba a wahala, ko kuma ka ga mutum idan shi hawa'i ne auren uku, ba zai wahala ba kamar ma'i da turabi. Haka idan nari ya auren ɗaya, ba zai wahala ba kamar sauran. Haka idan hawa'i a ya auren uku shi ma.